Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Radiyallahu ta'ala an Sheikh Ahmad Tijani khatim awliya Allah wa an khalifatihi wa waris sirrihi al-Sheikh Ibrahim Abdullah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan mabambantan ni'imoma da ya mana waɗanda ba sa ƙirguwa, da har yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ku yi ta ƙirge ni'imomin da na yi maku, to ba za su ƙirgu ba. Shi yasa mu a cikin ɗariƙan mu ta Tijjaniya ba mu da wani aiki sai godiya ga Allah a ko da yaushe. Alhamdulillah, kamar yadda wannan gidan TV na Tijjaniya TV ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya suke gabatar da shirye-shirye mabambanta domin ilmantar da 'yan uwa da faɗakar da su da nishaɗantar da su. A yau insha Allahu za mu tattauna akan maudu'i na muhimmancin neman ilimi. Mun sani cewa ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda shi ne abun da Allah ya bambanta 'yan adam tsakaninsu da dukkan wata halitta da ba ita ba. Har tsakanin 'yan adam da mutane Allah ya bambanta su da ilimi. Za mu iya tuna ƙadiyya ko kuma ƙissar Annabi Adamu da mala'iku. Abin da ya faru, Allah yana cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum ta'lamun. Wannan ya nuna cewa ilimi abu ne mai matuƙan muhimmanci da girma. To sannan za mu iya tuna cewa aya ta farko da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma tana magana kan neman ilimi ne ko tana magana kan karatu. Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Cewa Annabi sallallahu alaihi yayi karatu, wanda hakan yana nuna mana cewa mu musulmi babu abun da ya kai muhimmanci na karatu ko na neman ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya yi faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi mabambanta akan muhimmancin neman ilimi. Yana faɗi yana cewa inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, cewa daga cikin bayina masu tsoro na su ne kawai malamai. To kaga wannan aya ce mai girma da take nuni akan muhimmancin neman ilimi. Ma'ana in baka da ilimi ba yadda za a yi kasan Allah, bari har ka ji tsoron shi yadda ya kamata. To Allah yana faɗi cewa tu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Allah yana ba da ilimi ko hikima kamar yadda ya zo a nan ga wanda ya so. Kuma Allah ya ce duk wanda ya ba hikiman nan ko ilimi, to tabbas haƙiƙa ya ba shi alkhairi mai girman gaske. Cewa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sannan Allah yana cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kuma Allah ya faɗa ya ce waɗanda ya ba ilimin ma kaɗan ne, ba mu ba kowa ilimi ba sai ɗan kaɗan daga cikin ku, saboda muhimmancin shi. Sannan Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani har yau dai cewa shi ilimi hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin yana yiwuwa a ce masu ilimi ko waɗanda sun ka sani su zama ɗai da waɗanda ba su sani ba? La yastawun, ba za su taɓa haɗuwa ba. Wannan ayoyi suna nuna mana muhimmancin neman ilimi, cewa ilimi abu ne mai girman gaske wanda ya kamata wajibinmu ne mu tashi tsaye mu nemi ilimi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai mabambanta, zan ɗan karanto kaɗan daga cikinsu domin ƙarfafa mana akan neman ilimi. Annabi sallallahu yana faɗi a wani hadisi cewa ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, cewa shi neman ilimi ba farilla ne ga dukkan musulmi namiji da musulma mace. Sannan Annabi sallallahu yana cewa alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha. Shi ilimi ko hikima wato kayan batan mumini ne, duk inda ya gan shi to kawai ya ɗauki kayan shi. Sannan Annabi sallallahu yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayye daga cikin ku shine wanda ya nemi ilimin alqur'ani kuma ya zama malami, Nan ya ƙara da zama malami ma, ba neman ilimin kawai ba, domin su malamai suna da daraja wadda take ta bambanta da shi wanda kawai ya yi ilimin bai karanta ba. So ala ayyi halin, akwai hadisai mabambanta waɗanda Annabi sallallahu yake magana akan neman ilimi, kuma kowane ilimi, ba ma ilimin addini kawai ba, domin akwai hadisi Annabi sallallahu da yake cewa man alima lughata qaumin amina min makrihim. Duk wanda ya nemi sanin harshe na wasu, ma'ana mutum ya koyi harshen wasu, yare kenan, to ya aminta daga dukkan sharri da kaidin da za su iya yi kan shi. Wannan yana faɗakar da musulmi cewa wajibinsu ne su tashi su nemi ilimin zamani, domin da ilimin zamani ne za su iya amintar da kansu ga barin dukkan sharrin da waɗanda ba su ba za su iya yi masu. So sannan bayan haka, bayan hadisan Annabi sallam, malamai da dama sun ƙara shajja'ar da mu akan shi neman ilimi ɗin da kuma muhimmancin shi. A babban shehinmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo baitota da yawa a cikin Ruhul Adabi da kuma littafan shi mabambanta. Musamman yana da littafi wanda yake magana kan neman ilimi ko muhimmancin shi, Tabsiratul Anam da annal ilma ko fi annal ilma huwa al-imam, cewa shi ilimi abu ne wanda yake shine shugaban dukkan ayyuka. Yana faɗi a cikin Ruhul Adab, yana cewa fal ilmu amri huwa imamul amali kama ata an taha khairu rusul, cewa shi ilimi, na rantse da wanda rayuwata take hannun shi, shine shugaban dukkan ayyuka. Yace kamar yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiyayye ko cikamakin annabawa. Kuma sannan shi Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗi, yana cewa hasil uluman arba'an basalik fa innahu albabu li kulli salik, cewa ya kai wannan almajiri wanda yake tafiya a cikin neman sanin ubangijin shi, to yana da kyau ka nemi ilimi har ƙwara huɗu, in ji shehunan. Yake cewa na farkon su shine ka san waye Ubangijinka, domin cikin hadisin kudusi Annabi sallallahu yana faɗi, Allah yana cewa ka sanni kafin ka bauta mini, ta'rifuni qabla an ta'buduni, in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Cewa bayina, ku sanni kafin ku bauta min, domin in ba ku sanni ba, ta yaya za ku bauta min? Shibrahim yana cewa nan ka nemi sanin waye Ubangijinka shine ilimin da yafi kowane muhimmanci. Na biyu ce wasani an ta'arifa ma yu'allaqu 'ala al-ibadati fa za ta haqqaqu. Yace na biyu, ka san abun da ya rataya a kanka na ibadoji, ka san cewa Allah ya halicce ka dan ka bauta mishi. To menene ilimin sanin ibadoji? Ya zama duk ibadar da za ka yi kana da ilimi a kanta. Duk ibadar da za ka yi ma Ubangiji zan kana da sani, kana da ilimi a kanta, domin ka kyautata ta ta yadda Ubangiji zai karɓi wannan ibadar. Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta min. To ya zaka bauta ma Ubangiji? Dole ka nemi sanin wannan ilimi, kamar yadda shi bayan yake faɗa. Yace salisu ha irfanu halin nafsi, ce min gadriha wa kaidiha wa dassi. Yace abu na uku ko ilimi na uku da ya kamata ya wajaba mutum ya nema shine halin rayuwa. Yace min gadriha, na daga gurɓatar ta, wa kaidiha, da kaidinta, wa dassiha, da dasisa ita rayuwa. Domin ita rayuwa tana da kaidi, tana da dasisa, tana da kuma ainihin gurɓata, wanda kowane ɗan adam ya kamata ya san wa'annan domin ƙoƙarin tsarkake ta. Ya ce lin nafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Ya ce ita rai ta ɗan adam, ya ce tana da aibinta. Ya ce alfu'adu, zuciya ta ɗan adam, tana da aibinta. Lil ruhi, ya ce ruhi shi ma na ɗan adam, ya ce yana da shi ma aibin shi, laysa fihi raibun, ya ce babu kokonto cikin wannan. So yana da kyau mutum ya nemi malamai domin ya san duka wa'annan abubuwan don ya tsarkake kan shi, ya samu saduwa da ubangijin shi. Sannan ya ce na huɗu shine fal adabal adaba ya basalik fa innahu albabu li kulli salik. Ya ce na huɗu shine ladabi, kai ladabi, matukan ladabi ya kai almajiri mai neman ilimi, fa innahu albabu li kulli, ya ce shine ƙofa da ake iya samun duk abun da ake samu, ko kuma da dukkan almajiri idan ya bi zai samu abun da yake samu.
Ce sannan ka zama waltaku khashi'an akha tawadu'i falasta bil wadi'i fi takhadu. Ka zama mai kaskantar da kanka kana tawadu'u, yace baka zama kaskantacce ba a cikin tawadu'inka, ba za ka kaskanta ba idan ka yi tawadu'u. Shibra mai ci gaba yana cewa fal ilmu wal gina wa khisbun qad atat wa harakatul hafd fihi rasat. Yace ya ba da misalai, yace shi ilimi wanda yake kowa yana son shi, wal gina da wadata wadda ita ma kowa yana so, yace qad atat, yace wa khisbun da tsatse, ma'ana samun amfanin gona da ruwa da sauransu, yace dukansu sun yi kaskas da kai, domin haruffan kaskas da kai sun zo cikinsu, shi yasa Allah ya ba su girma, ya ba su ɗaukaka. Don haka kai ma in ka yi tawadu'u sai Allah ya girmama ka, ya baka dukkan abun da kake nema. In ka kalli al'ilmu wasali ƙasa ya zo cikin shi, wal gina, gi gina, wa khisbu shi ma sun zo da wasulla na ƙasa, ma'ana sun yi ƙasƙas da kansu, sun yi tawadu'u. Sannan shehu ya ci gaba yana cewa in ka kalli abubuwan da duk ɗan adam bai su, aljahalu, alfaqru wal jadbu, yace wal jahalu wal faqru wa jadbu, yace qad atadu harakatun raf'i fihi nasat. Yace kaga jahilci, kaga talauci, kaga fari, yace duk sun yi girman kai. In ka kalla zaka ga raf'a ce, aljahalu ja, wal faqru alfa fa, kaga sama ne, sun daga kansu sun yi girman kai. Wa jadbun shi ma haka, wal jadbu. Yace don haka wa'annan duk misalai ne da suke nuna maka cewa in kai tawadu'u Allah zai baka duk abin da kake so. Sai shi ya ci gaba yana bada misali, yace la yaskunu sailu alal ajbali wala alal ashjari fi tahmali. Yace kaga za a yi ruwan sama, a yi mamakon ruwan sama, yace amma in an gama ruwan saman nan ba za ka je in ka hau kan duwatsu ruwan nan ba su kwanta kan duwatsu. In ka je saman itace baka ganin ruwa, tare da cewa ruwan nan in suna saukowa saman duwatsu suke fara sauka da itace, saboda su suka ɗaga suka yi girma. Ce to amma ƙasa da ta yi tawadu'i sai su gama malalonta gaba ɗaya su sauka su wuce duwatsu su wuce itace su zo su kwanta saman ƙasa, saboda ta yi tawadu'i ta ƙasƙantar da kanta. Sai ka isko ruwa ga sunan sun sauka saman ƙasa a sha a yi duk abin da ake so da su. So wa'annan misalai ne a shi Ibrahim ya ba da misalai da yawa. Mun sani cewa ɗariƙar mu ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta neman ilimi. Saboda haka muna ƙoƙari ko yaushe dai mu tunatar da 'yan uwa cewa neman ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan shi Ibrahim ya sake kawo a cikin Tabsiratul Anam wani misali, yana kawo yana cewa faqad qala sayyidina Ali karramallahu wajhahu li Kumayl, cewa yana gaya ma sayyidina Ali, sayyidina Ali yana gaya ma Kumayl muhimmancin neman ilimi. Abin da yasa nake so in kawo wannan nukutar ta ƙarshe, mutane suna muhimmanta dukiya ko kuɗi akan ilimi, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Wasu suna ba da misalai mabambanta akan ita dukiya ko akan kuɗi. Mu sani cewa babu abun da ya kai ilimi girma da muhimmanci, hatta ita kanta dukiya. Shine sai na Ali ya kawo wannan misalan, yake cewa al-ilmu ya harisuka wa anta tahrisul ma. Shi ilimi shi yake gadin mai shi. Dukiya ko nawa ka tara, ko nawa ka tara, to lalle dukiyan nan kai zaka ci gaba da kula da dukiyan nan. Sannan misali na biyu shine yace al-ilmu hakimun wal malu mahkumun alai. Shi ilimi kamar sarki ne, ko a ce ilimi alƙali ne. Ita kuma dukiya ita ce wadda ake mahukunci, domin duk dukiyarka sai ka nemi ya Allah ya ce a fitar da zakka. In mutum ya yi wafati sai an nemi ya Allah ya ce a raba, ya Allah ya ce a yi sadaka, ya Allah ya ce a yi kaza, sai ka nemi wannan. Kuma wannan aikin alƙali ke, wani alƙali? Ilimi. Don haka tanan ma ilimi ya fi dukiya. Misali na uku da ya kawo ya ce al'ilmu yazku bil anfaq, ya ce wal malu tanqusuhu nafaqa. Ya ce shi ilimi sadda kake ba da ilimi bayan wa kake yi, amma ƙaruwa yake. Ya ce ita ko dukiya in ka tara ta komin yawanta kana bayarwa, tanqusuhu nafaqa, ciyarwa zai ragar da ita, ma'ana tana raguwa tana raguwa. Shi ko ilimi kana ba da shi yana ƙaruwa, kana ba da shi yana ƙaruwa. Saboda haka da wayannan misalai guda uku ya nuna mana cikakken bambanci tsakanin dukiya da ilimi. Saboda haka ƴan uwa, Zan so in takaita a nan, khairul kalami ma qalla wa dhalla, cewa ba za mu tsawaita ba, kuma muna tare da ku a cikin wannan gidan talabishin wanda insha Allah akai akai za mu ci gaba da faɗakar da 'yan uwanmu da tunatar da su akan nukuɗoɗi mabambanta, tare da cewa dai dukanmu almajirai ne, muna neman ilimi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ilimi ana neman shi ne minal mahdi ila lahdi, cewa tun daga ranar da aka haifi mutum daga cikin zanin goyo ake neman shi har ranar da kuma Allah ya karɓi rayuwar shi cikin wato wannan zane na likafani da za a kai shi gidan shi. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, kuma ya ba mu albarkar wannan wata na Rabiul Awwal da muke ciki, kuma ya ba mu ikon zage damtse wurin neman ilimi a koda yaushe. Kuma idan Allah ya ba mu ilimin, Allah ya ba mu albarkar shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna roƙon Allah kan inda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladashi, kurakuran da muka yi kuma kamar yadda muka faɗa mu ɗaliban ilimi ne, Allah Ubangiji ya yafe mana ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana Abdullahi Sani Umar Al-Musawi.